Babu batun jam'iyyar NDC a zaɓe da za a shiga na 2027.
Anya an ce haka?
Ni na gaya maka wannan, ka bincika ka ji. Dukkanin lauyoyi da masana shari'a suna nan suna ta maganganu. Ita kanta jam'iyyar, yadda yanayin yake na kafa jam'iyya ma bata cika sharaɗai ba. Sannan yanayin da jam'iyya take bi ta bi dokoki ta zauna da gindinta ma, jam'iyyar bata cika shi ba. Saboda na tabbatar maka magana ce ta 2027 za a zo a shiga zaɓe a jihar Kano da jam'iyyar APC da jam'iyyar AP da jam'iyyar PRP mai ɗan mukulli da ƙananan jam'iyyu wajejen guda bakwai, amma NDC ba ta cikin jam'iyyun da za su shiga zaɓe 2027. Ka jira ka gani. Na zo wannan gidan rediyo na Freedom mai albarka domin na yi amfani da wannan dama na yaba wa shugabancin jam'iyyar APC na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Honorable Umar Haruna Doguwa ɗan aljanna, bisa yadda daga zuwansa cikin ƙasa da kwana 100 ya yi ƙoƙari duk inda wata matsala take, ko 'yar ƙaƙa take a cikin jam'iyyar APC ta jihar Kano, Local Government 44, ya ɗinke ta. Yau jam'iyyar APC a faɗin jihar Kano, idan ka ɗauko daga Kano ta Arewa, Allah ya taimake mu, Allah ya kawo mana ɗaukinsa, an dunƙule. Ga mai girma Kwamanda Murtala Sule Garo, ga His Excellency ATM Gwarzo, ga Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya, Deputy Senate President, sun dunƙule, sun yadda za su yi wa APC aiki daga sama har ƙasa. In ka dawo
A ce babu wata ɓaraka, ana maganar kusan 'yan takara sama da 50 suna nan suna ƙunƙuni kuma suna shirin sauya sheƙa. Ko a can Kano ta Arewan ma ana ganin ta ciki na ciki ne.
Wancan duka wani in ka ji labarin wata matsala, labari ne na ƙanzon kurege. Kano ta Tsakiya idan ka dawo, dukkanin 'yan takarar nan, musamman mai girma Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da Alhaji Garba Yusuf Izala, sun dunƙule da dukkanin ragowar 'yan takara, sun yi wa mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamna, tsohon minista, tsohon jagoran jam'iyyar ANPP na ƙasa, sun yi mar mubaya'a, sun yadda za su yi aiki iri ɗaya. Uwa uba.
Amma har yanzu ai akwai wanda suke da ƙorafi kuma suna ganin suna da ja da abin da aka yi, musamman 'yan gidan AA Zaura.
Na tabbatar maka duk inda ka zo ta hayaniya daga wajejen na ƙasa ne masu neman abinci, amma duk mutumin da ya kai a ce da shi zo ka ji, mai girma gwamna ya ƙwanƙwasa, ya buɗe musu ƙofa, ya zaunar da su, ya fahimtar da su, kuma an haɗa kai. Uwa uba kudancin Kano, Local Government 16, mazaɓa 171, yau an wayi gari jama'iyyar mu ta APC mai albarka ta dunƙule a wannan waje, babu wata matsala, babu wani crack ko guda ɗaya daga kudancin Kano. Magana ce kawai ɗoɗar, an saka jam'iyyar APC a gaba, kuma da ƙarfin ikon Allah za mu ci zaɓenmu na 'yan majalisunmu 16, za mu ci zaɓenmu na 'yan majalisunmu na tarayya, za mu ci zaɓenmu na mai girma sanata, kuma za mu kawo kujerar His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, Abban Kanawa, Abba Gida Gida, Abban Alkhairi, Abban da yake bin mutanen jihar Kano bashi, bashi na ayyukan alkhairi, bashi na biyan 'yan fansho, bashi na tituna, bashi na gadoji, bashi na gyare-gyaren asibitoci, bashi na martabawa da daraja ɗan adam da duk mutumin jihar Kano ba wanda bai da kima da daraja idan mai girma Abba Kabir Yusuf, ɗan dattawa, ɗan manyan mutane, wanda ya fito daga babban gida. Ina tabbatarwa da duniya cewa in Allah ya so yarda, mai girma gwamna zai ci zaɓensa cikin sauƙi. 'Yan takararmu na sanata guda uku za su ci zaɓen cikin sauƙi. Za mu ci zaɓenmu na majalisar tarayya gaba ɗaya cikin sauƙi, musamman ƙaramar hukumar Gwale, ƙaramar hukumar da aka tsayar da Garba Muhammad ɗan Jummai, da mai dattako, mai mutunci, dattijo wanda yake ganin girman mutane. A wannan karamar hukuma a nan mai girma gwamna yake. A wannan karamar hukuma a nan tsohon shugaban jam'iyya ɗan sarki jikan sarki yake. A wannan karamar hukuma a nan Profesa Hafizu Abubakar yake. Saboda haka kujerar ɗan Jummai a majalisar jiha daga karamar hukumar Gwale kallanta muke yi kamar kujerar Injiniya Murtala Muhammad Kadage daga karamar hukumar Garko. Wannan an yi an gama, sun ci zaɓe, rantsuwa kawai suke jira da ƙarfin ikon Allah.
Wasu suna ganin kamar akwai jan aiki a gaban ku na tunkarar jam'iyyar NDC, musamman tsagin Kwankwasiyya da take da runduna mai ƙarfi da wataƙila sai kun yi da ƙyar za ku iya kai su ƙafa.
Ai babu ai babu ma batun jam'iyyar, babu batun jam'iyyar NDC a zaɓe da za a shiga na 2027.
wannan zaɓe da Anya a ce haka?
Ni na gaya maka wannan, ka bincika ka ji. Dukkanin lauyoyi da masana shari'a suna nan suna ta maganganu. Ita kanta jam'iyyar, yadda yanayin yake na kafa jam'iyya ma bata cika sharaɗai ba. Sannan yanayin da jam'iyya take bi ta bi dokoki ta zauna da gindinta ma, jam'iyyar bata cika shi ba. Saboda na tabbatar maka magana ce ta 2027 za a zo a shiga zaɓe a jihar Kano da jam'iyyar APC da jam'iyyar AP da jam'iyyar PRP mai ɗan mukulli da ƙananan jam'iyyu wajejen guda bakwai, amma NDC ba ta cikin jam'iyyun da za su shiga zaɓe 2027. Ka jira ka gani.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina amfani da wannan dama in yi roƙo da kira ga kafatanin al'ummar jihar Kano, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC mai albarka, yadda muke hango nasara ɗoɗar, to mu ƙara haɗa kanmu, mu ƙara dunƙulewa waje ɗaya, a ƙara yin aiki tare, a gudu tare, a tsira tare, domin a yi nasara da ƙarfin ikon Allah. Kada ka yadda wani mutum daga wata jam'iyya ya baka shawara cewa ka yi wata kujera, kar ka yi wata kujera, ku yi wani ɗan takara, kar ku yi wani ɗan takara. Kuna ba da ƙofar fitina, za a zo a haddasa muku fitinar da za a dawo ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.